Ɗaurin baki. Tsakani da Allah ɗaurin baki ne. Kuma wallahi mujarrabin na yankan shakku din yana yi. Amma sai dai kawai kai kasance ka ji tsoron Allah. Za ka iya yin wannan sirrin wanda ya kasance ga wata magana kana so a daina yin ta amma an ƙi. Ko wani abin kai a wajen aiki kana so a daina maganan an ƙi. Kai in dai ɗaurin baki ne don ka sa mutum ya shiru akan abu. Darajar Annabi Muhammadu wuni ɗaya yayi yawa, wuni ɗaya 24 hours. 24 hours. To da yaddan manzon Allah in dai ɗaurin baki ne na yankan shakku, na taɓa ba da Falatu Schmidt. Wallahi sirrin nan yayi an ji daɗin sirrin nan kaman ba gobe. To wannan sirrin gashi. Wannan ɗaurin baki, ka ɗaure ma mutum baki yayi shiru akan abu. Wallahi tsakaninka da shi sai dai kallo. Mujarrabin ne na yankan shakku, mu gidan nan alkhairi muke yaɗa, ba mu yaɗa shari. Kuma fahimta fuska yadda ka fahimce mu haka muke. Saboda mun taka matakin da kowane kalan suna zaka iya kira mu. Kuma mu masaya manzon Allah ne. Akan sirri mukan bayan mu ce ai wa Annabi salati kai shiyarin kawai shine. Na farko dan Annabi Muhammadu kai shiyarin. Kai shiyarin kai wa Annabi salati a comment section shine addu'a ta ɗaukar sirri. A duk inda kake ko ina kake zaka iya ɗauka. Amma kai wa Annabi salati kai shiyarin. Wannan sirrin babu kokonto cikin shi. Yadda kaga hatibin nan haka zaka rubuta shi guda ɗaya. Haka zaka rubuta hatibin gaba ɗaya complete ɗin shi. Yadda kaga haka. In ka rubuta shi complete nan zaka sa sunan wanda kake so ka ɗaure ma baki. Sunan shi zaka sa a nan. Amma ba a yi da farar takarda, baƙar takarda zaka nemo, baƙar takarda. Wannan na maku kwatance ne, baƙar takarda zaka samu ka rubuta wannan hatimin. Nan inda aka buɗa ka sa suna sai ka naɗe shi da baƙin zare. Zaka samu baƙar tsumma. Wannan layin sai ka sa ta a baƙar tsumma. Bayan ka samu ka yi rubutun a baƙin takarda ka naɗe shi da baƙin zare, sai ka sa shi a baƙin takarda, a baƙin tsumma. Za ka samu baƙar tsumma bayan ka naɗe ka sa a baƙar tsumma ka je gidan shuri ka saka. Darajar manzon Allah wallahi malam ka je gidan shuri ka saka wannan layas. Kowane ne ka ɗore mai baki sai dai kan san da kake so abin ya warware ka je ka ciro abin ka warware shi. San da kake so abin ya lalace dina aiki ka je ka ɗauko abin ka warware shi. Amma gidan shuri mutane da yawa ba su san gidan shuri ba, ka tambaya. Shuri gidan iska ne. Za ka rubuta a bakar takarda ka naɗe da bakin zari ka samo bakar tsumma ka lulluɓe da shi ka kai gidan shuri. Na yankan shakku ne, ɗaurin baki ne, kowane ne nan ne wajen sa suna. Kai wa Annabi salati kai shi yarin, babu ya ɗinka ba kubanka ba mu buƙatan komai naka, kawai kai wa Annabi salati kai shi yarin. Mun baka sirri saboda manzon Allah. Fahimta fuska yadda ka fahimce mu haka muke. Amma wallahi wani aikin asigi sai gado nan ba kalan nasu ba ne. Ine ma kowa fatan alheri a duk inda mutum yake, yana da daman da zai neme mu don wata biyan buƙata nashi. Allah ne mai biyan buƙata amma da sanadi. Ba mu ce mu mun iya ba, amma Allah ya sa mana hannu, muna gode ma Allah. Duk inda mutum yake yana da daman da zai neme mu ne ta WhatsApp kuma ta wannan namba. Zan ba da namban yanzu haka albarkacin manzon Allah. Kuma neman magani sai an sa haƙuri masoya Annabi Muhammadu. Ko me kake nema a duk inda kake zaka neme ni ta wannan namban kuma za a yi mashi. 08100713901, ma'ana 08100713901, ko ka duba shafi na akwai ta daga ni yaron malam mai guguwa.